Jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau ina tare da wani babban bako, producer ne a harkar fina-finan Hausa. Sannan kuma uba ne a gare ni, saboda wani lokaci da an tambaye ni waye sa ki ya fara sa ki a fim, shi ya fara ɗaukan menene ake cewa kasada ko? Ya ce ya ji ya gani zai yi asara, sai ya ɗauke ni ya sa ni a fim. Sunan shi Abubakar AS Mukwai. Shi ne producer na fina-finan da zan lissafo muku a yanzu. Akwai Ina Mijina, akwai Wata Huɗu, akwai Ban Sani Ba, wanda ni ne nake ciki lokacin zai yi asaran kuɗin shi. Sarauta, akwai Ƙona Gari, akwai kuma Tutar So da Harafin So. A yanzu za mu gabatar muku da shi, amma kafin mu fara, kamar yadda muka saba, zai ba mu shawarwari, zai tunatar da mu da abubuwa, musamman abubuwan da suke damun al'ummarmu a yanzu. Barka da zuwa, ubana.
Barka da zuwa, ‘yata mai albarka.
Na gode sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A dama ina ta jiran wannan rana, alhamdulillah, saboda ina da ɗan saƙonni da nake so in bayar. To alhamdulillahi, yau gani a gaban talk show ko?
A talk show.
Eh, talk show, to alhamdulillah. To zan ɗan ba mu shawarwari musamman ga matasanmu na arewa. Mu dage mu ga mun samu ilimi. Domin ilimi shine kamar manual na ɗan adam, ko na boko ko na arabi ko na mu'amala, dan ilimi kala uku ne. Sannan na biyu, ba komai za mu ɗora wa gwamnati ba ko mu ɗora wa kanmu a wani nauyi wanda ba za mu iya yi ba. Kamar yanzu sana'ar da kike kai a yanzu, kin samu ɗaukaka, haka muka yi, ba na jin baki aka yi a gidanku, kin ga ya dace ne kina da saƙo da za ki iya bayarwa, kika shigo, gashi Allah ya miki ɗaukaka a ciki. Haka ni ma haka kazalika da yawa yawa. In ka duba za ka ga masu jagorancin wannan sana'a ta mutane ne wanda wasu suna ganin suna da fasaha ko ta waƙa ko ta rubutu ko ta kamaraman ko masu ɗaukan hoto ko gasu nan dai da dama. To matasa, ina kira ga matasanmu musamman na arewa, mu haƙura da barace-barace, mu tsaya akan taimakon kanmu da kanmu na abin da ya shafi nema. Kada ka raina sana'a komai ƙanƙantarta, ka yi. In ka yi a ciki, Allah zai iya girmama ka, ka samu dama har ma ka taimaki waɗansu. Wannan shine abin da nake kira kuma ga manyan mu suma na arewa, su taimaka wa al'ummar arewa a samu a yaƙi barace-baracen nan, domin daga baran nan ake komawa a zama kaga yaro ya zama sun zama ana samar da terrorists, masu ma'ana kidnappers da sauransu. Dan yanzu abin ya ma zama yayi yawa, sai kaga bara har da daddare, ƙarfe 12 na dare, 1 na dare, sai ga yaro yana bara. To wannan abin yana damuna ƙwarai da gaske. To wannan shine ɗan tunatarwar da zan yi. Jama'a, assalamu alaikum.
To mun gode sosai. Za mu je mu dawo, jama'a.
Kamar yadda rana ke haskaka gari, haka shugaba nagari yake raya gari. Shi ke faɗaɗa nazari don samar da abokan aiki nagari, su samar da ƙuduri don kare mu daga haɗari. Jihar Kaduna na daga cikin jihohin da suka yi dacen samun shugaba nagari. His Excellency Malam Sanata Gabna Uba Sani.
Ya zo a daidai lokacin da jihar Kaduna take buƙatar irinsa, saboda kowa ya ɗanɗana kuɗarsa da irin hikimominsa da kuma sauƙin kansa ya fara taimakon jihar Kaduna da fiye da abin da jama'ar Kaduna suke buƙata. Lallai jama'ar Kaduna za su yi shaidarsa.
Gwamna so biyu za ka yi, kuma so biyu za ka yi, gwamna so biyu za ka yi, makiyanka ba sa kamo ka ba. Gwamna so biyu za ka yi, kuma so biyu za ka yi, gwamna so biyu za ka yi, makiyanka ba sa kamo ka ba.
Farawa da abin da ya fi muhimmanci shine lamarin tsaro. Gwamna Malam Uba Sani ya samar da ƙaƙƙarfan haɗin gwiwa da jami'an tsaron tarayya don murƙushe matsalar tsaro da ke jihar Kaduna, wanda hakan ya yi gagarumin tasiri wajen tabbatar da tsaro a jihar Kaduna.
We are developing the Kaduna model, a comprehensive framework for sustainable peace and security. Through numerous meetings and extensive discussions, We have built bridges of trust. Several senior bandit leaders have laid down their arms and embraced peace.
Ya ɗauki matasa sama da 7,000 aikin vigilante don magance matsalolin tsaro a lunguna da saƙo na jihar Kaduna.
Ya raba motoci irin su Hilux da sauransu guda 150 da kuma babura guda 500 ga 'yan bijilanti da kuma jami'an tsaro domin kawo musu sauƙi cikin aikinsu.
Ya kuma rattaba hannu akan wani ƙuduri da ake kira Kaduna State Trust Fund.
Na fitar da kuɗi kai tsaye daga ofis ɗin gwamna cikin gaggawa.
Domin fuskantar matsalar tsaro.
Kuma alhamdulillah, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Ga gwamna Uba Sani nan, ka tsare shi ka yi masa lamuni.
Mai martaba, mai martaba.
Jadida.
Rakiya ce.
In za a lala harkar nan so 10, yau fa ni ke da nasara.
In kana cin kuɗin caca har wani ƙarfi kake ji.
Barka da yamma. Barka da yamma, baba.
Hai. Astagfirullah, astagfirullah. Karatun nasara yake.
Ina roƙonki ki fita daga rayuwar mu dan Allah.
Inna lillahi wa inna
Ta yaya damuwa za ta fita daga cikin raina alhalin ina cikin wannan damuwa?
Lafiya? Har an gama ne? In ban da iskanci wai sai a ce wani in tuba riga in kwanta, wallahi ni ba zan ci amanar aure ba.
A sakamakon gwajin da muka yi wa Murjanatu ya nuna mana cewar tana ɗauke da cutar kansar mama.
In ka ita Allah ya tsirin albarka. Ka ce za ka cire wa matata mama guda biyu? Daidai ki da an da maka ƴaƴan maraina.
A san me abin da za a yi.
Ta ci kaddara kenan.
Ta taɓa samun ciki?
Ko watan wata ba za ki ba.
Kaddara, zalunci da ko'o sun yi katutu, sun yi ɗaurin da baibayi.
A kira min inna ta, mutuwa zan yi mai ban kwana.
Ki miƙe mana, wallahi kar ki danne min jika na.
Ki sani wannan yarinyar amana ce a gare mu.
Al'ummata, al'ummata.
Malam Barau ya fi ƙarfin wannan yarinya.
Mu a ƙauyen nan aure muka sani ba soyayya ba.
Kan me za ka je ka ɗauko mana ƙanwa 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 bayan su Indo ka kawo mana ita ka ce wai kishiya?
Aure kamar na yi shi na gama.
Wannan a turance shine muke kira child abuse, ma'ana cutar da ƙaramar yarinya kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku inna.
Babu asibiti a wannan ruga, babu makarantar boko, amma fa 'yan mari islamiyya guda gotel.
SYC Multimedia Limited.
Ina cikin matsala
gabatar muku da shirin Al'ummata.
Yaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma babu ciki, ya za a ita ce tana da shi?
Makirci ne kawai naku na mata.
Ni za ki tona wa asiri? Billahi lazi ne na dama aurenki. Ngwana, na sake ki.
Ni Garbati dan gidan Gamandi. Na saki yar ku saki uku.
Kamal ya cuce, yaya zan yi da 'ya'ya biyu?
Wallahi za mu yi iya ƙarfinmu har sai mun ƙwatar wa 'yanki haƙƙinta.
Ina matsayin mijinki kike min wannan ansar?
Mijin da da shi da babu duk ɗaya ne a gurina.
Barin gaya miki enough is enough.
Wallahi ka kiyaye ni.
Sanin kanka ni ba barauniya ba ce, amma ka ɗaura min sata a cikin gidan nan.
Ki ɓata min suna, ki tozarta ni a gaban mutane, ki nuna ba ni da daraja.
Wallahi sai na kashe ka!
Labari Hadiza Aliyu Gabon.
Shehu Afra fyaɗe.
Al'ummata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsara labari Saddiqa Habib Abba.
Me yake faruwa ne?
Al'ummata. Shiryawa Sani Yusuf Kandi, ba da umarni Ali Gumzak tare da haɗin gwiwar MSL Gashash.
Wallahi gara ta mutu kowa ya huta. Imana kin ga ana huta kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Barau! Barau! Barau, yaya magana? Wa zai bani kuɗi na?
To jama'a, barkanmu dai da dawowa, kada ku matsa ko ina. To, ba mu labari Kannywood ta da da ta yanzu.
To, ai wannan sai ka ce babanmu Ibrahim Mandawari, ai shi ne zai ba da wannan labarin Kannywood ta da da ta yanzu. To na san dai ɗan wani abu kaɗan. Wato ko da wani lokaci in na zauna nakan kallon baya kamar shekara 20 haka ina ganin da uku. Kannywood ta da kenan. Alhamdulillahi, idan na faɗi wannan kalmar mutane za su sha mamaki. Muna yin fim a wannan lokacin da kuɗi. Farkon fim ɗina ina jin abin da na yi bajet ɗinsa bai fi 120,000 ba. Ta naira ta yanzu. Kin ga ko yanzu ana ganin ko kuɗin ɗaukan Kamara ma ba su kai ba. Ina ganin ba su kai kuɗin ruwan da za a sha ma a location ba yanzu. To saboda haka mun fito daga wannan lokaci da muka fara harkar fim, muna 'yan yara ma dai. In aka gan mu za ka ga an ce wane ma shine wane, an ga kaɗan mitsitsi. To alhamdulillahi akwai iyayenmu da muka taso muka gani kamar irin su Duku Production, irin su a Ummi Production, na san ƙila yana ji na, irin su BK Production, ga su nan dai da yawa a wannan lokacin, su Home Alone, su ne wa'annan wanda su ne kamar alƙiblanmu, irin su Ibrahimawa, su HRB, Allah ya masa rahama.
Amin.
Su ne dai alƙiblanmu da muke gani kullum buƙatar mu mu kamo su. Suna yin budget, za ka ga fim za a zo a kafe. To alhamdulillah a wannan lokacin akwai manya-manyan kamfanonuwa wanda muna ganin kamar su ne alƙiblanmu, kamar irin su Ibrahim Mandawari Enterprises da kuma irin su Home Alone, su Yoko Production, su Ibrahimawa, su Duku Production. A wannan lokacin gaba ɗaya za ki ga productions ɗin suna kan kamar gidajenmu ne, a kan titin unguwanninmu suke. To wannan abun ya fara ba mu sha'awa, za mu da duk artist ɗin da kake so ka gani, lokacin ba a zo ma Zoo Road ba, ana kan titin Sabon Titi. Duk wasu artist da za ka gani sai sun tsallako sun zo wannan Sabon Titi ɗin, a nan za ki ga dandazon industry ɗin gaba ɗayanta a wurin take. To wannan lokacin muka fara sha'awar ya za a yi mu fito mu fara yin fim ɗin nan. To alhamdulillahi mutane da yawa wani lokacin sun karɓi abin, wasu kuma ba su ma karɓa ba, ana ganin ai abu ne ma wanda yake ba ma mutane ne masu tarbiyya ko masu abu ba, a'a.
Masu hawan mutane.
To amma alhamdulillahi Allah ya sani gidajenmu da yawa mutane sun sani mu mutanen Kano ne, 'ya'yan malamai ne, muna da yawa irinmu a cikin wannan masana'anta da muka shigo. To abin ya dinga ba wa mutane ma mamaki, saboda me? Babban abin da ya dinga bani sha'awa, akwai abin da zaka ga kana so ka nuna shi ko a malamai, ka yi bayani ya gyara mu'amala ta zamantakewar ko aure, ko ya gyara mu'amalar mutane tsakanin kasuwanci ko maƙotaka ko wani abu, amma sin ɗaya za ka zo kai ka tura wannan saƙon Kuma ya je kuma ya gyara al'umma, wanda da yawan wasu malaman za su yi ta kira, su yi ta kira, ka ga mutane ba sa fuskanta abu.
Kuma ya je.
Sai kasance wannan abin ya ba mu sha'awa cewa ai ga wata hanya mafi sauƙi, mafi kai saƙo da mutane za su karɓa. Saboda haka sai muka zama mun shigo cikin wannan mu'amalar, muka zo muna yi. Dan lokacin da na gaya miki ina da son sai na yi fim ya kai irin ka yi shi to the standard yadda mutane za su kalla su san eh wannan fim ɗin.
Ji daɗi.
To ba mu da capital lokacin, ba za mu iya yi ba. Amma sai muka fara kaɗan muna yin irin namu, tun da budget za ga fim mai tsada a wannan lokacin ba na jin ana iya budget ɗin 1 million da za a iya yin fim kamar wani manya-manyan productions ɗin da na gaya miki suna yi. To haka dai muka zo muka fara cikin ikon Allah, kuma Allah ya taimake mu, muna da abinci, muna da rabo, muka yi ta yi, muka yi ta yi, muka girma, muka yi har yanzu dai a cikin ma sana'ar da muke, alhamdulillah.
To masha Allah, ka yi magana akan wani fim da kai producing, ka kashe 150,000.
Da 20 ne ma.
Da 20. Wani fim ne wannan?
Wannan fim ɗin wani fim ne da ake ce masa Makira. Ina ganin kusan shine fim ɗina na farko. Na yi shi ina jin a 2001 ne ko 2002, ba dai zan iya tuna ba, tsakanin dai 2002 da 2001 a lokacin ne wannan production ɗin. Budget ɗinsa ba na mantawa, 120,000 muka fita muka yi muka gama, ƙwarai da gaske.
Yawanci an daina ganin ka a harkar fina-finan Hausa, baka producing, ba a ma ganin ka, baka ma shiga cikin Kannywood a yanzu. Ina ka shiga? Amma kafin nan, jama'a, za mu je mu dawo.
To alhamdulillahi ba wani guri na shiga ba, ina nan a Kano. Ba inda na je. Kawai shi komai na ɗan adam Allah ne ke tasarrufin rayuwar kowane irin bawa. Za ki ga wasu da yawa mun taso da su yau ba ma sa raye a cikin masana'antar. Wasu kuma suna rayen ba kuma a ganin su.
Haka.
Ma'ana wasu abincinsu ya yanke.
Wasu kuma Allah ya canja musu gurin cin abinci. Duka wannan yana faruwa. To alhamdulillahi, duk abin da kika gan mu da shi yanzu, ko wannan rigar ta jikina, wallahi fim ne. Ba abin da zan ce wa fim. Duk abin da hatta naira 1 yanzu ina tafiya in na tsaya na sai ruwa, fim ne. Ba kuma zan ce fim ba ne gaba ɗaya, tunda alhamdulillahi ni dama ɗan kasuwa ne. Kuma kafin in shigo wannan masana'anta, ai ina jin akwai sunan da kika ana cewa mai ƙwai ko? To ina da wannan business ɗina da nake yi na harkar noman kiwon kaji da sauransu da sauran kasuwanci. To alhamdulillah mun gamu da ɗan wata irin wasu matsaloli da suka faru a cikin wannan masana'anta tamu. Na farko akwai sakacin gwamnati. Na biyu kuma akwai sakaci wanda ya zo mana, wanda yake kamar in ce poverty da ya same mu. Da mutum zaka ga yadda zai fita a gidansa, yadda zai ba da kuɗin cefane, haka zai ba da kuɗin fim, haka zai ba matarsa kuɗin kaset. Ai wannan fim kaza ya fito, irin su kaza sun fito, za ta faɗa to ai fim kaza yau an saki guda 10.
Je ki siya.
Saboda haka haka zai lala wannan kuɗin ya bayar.
Ya ba da.
10,000 ne lokacin ma nawa ake sayar da fim, baya wuce ina jin 150 50.
150.
Haka zai lissafa kuɗin wannan, to a siyo guda 5, a ai guda 10 ne suka fito. Mun sha ganin irin wannan. Za a ce a'a ai to kalli guda 5 mana, wani satin ma ai sai su fito. To haka aka dinga yi, sai kasance muna iya yin fina-finan saboda ana siya, ana samun riba, ana iya riƙe masana'antar, ana iya riƙe, kana iya riƙe kanka da sauransu. To sai zamana gwamnati ta yi watsi da abin, wanda ita kanta gwamnati da za ta lissafa asarar da ta yi daga shekaru da suka wuce zuwa yanzu da nake magana, wanda duk fim ɗin duniya a wannan lokacin sama da shekara 15, duk fim ɗin da kai sai ka biya gwamnatin tarayya aƙalla naira 40,000. So tana samun kuɗin shiga, amma a yanzu da za ta auna ta ga tana samun wannan kuɗin shiga, ba ta samu. Daidai da nan jihar Kano da Allah ya sa cibiyar a nan take, muna da censorship board ai da take tace fim, wanda idan an zauna an yi, bana mantawa da mu aka zauna aka yi ta a wannan lokacin. Mutane mun zauna an yi maganar cewa ana yin fina-finai, ya kamata a dinga tace fim ɗin nan, shin ya dace?
A dinga.
Dukkanmu mun zama na mu musulmai ne, wanda duk suke cikin wannan masana'antar, wanda ma za ki ga sun shigo addininmu ba ɗaya ba ne, yau sun juye mun zama addininmu ya zama iri ɗaya. To an zauna cewa a zauna a dinga tace wa'annan fina-finai, ana duba cewa wannan fim ɗin ya dace da addininmu, ya dace da al'adarmu. Ina ganin a wannan lokacin, bayan ina ganin Kwankwaso shine gwamna a wannan lokacin, ko 2003 ne aka zauna aka yi samar da censorship board, wadda take wata hukuma wadda tana nan har yanzu tana tace wa'annan fina-finai.
Fina-finan.
In an ga akwai wakilin Hisba, akwai wakilin Adaidaita Sahu, akwai wakilin malamai, akwai wakilin sarakuna, akwai wakilin alƙalai, duka akwai wanda da su aka zauna a preview, a kalli fim ɗin nan, ya dace wannan fim ɗin a releasing ma al'umma su kalla ko a'a bai dace ba, abin da bai dace ba a cire, a baka gyara ka je ka gyara. To wannan lokacin ita kanta Kano State ai tana amfanar wannan. To abin da yasa na ɗan yi baya, an kai muƙamin da idan kika kalli da yawa yawan kamfanonuwa da suke samar da wa'annan fina-finan, za ki tarar ba sa yi, sai ɗai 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 za ki ga an zo ana yi. To amma alhamdulillahi ya zamana sai na ɗan koma kuma gefe, duk da ba ni ne wa kaina ba, wani abu ne daga Allah. Sai na koma kuma wasu ɗan ɓangarorin muka ci gaba da buga, ba don sana'ar ba ta cikin jininmu ba ko sana'ar ba ma son ta ba, a'a, Allah ya ɗan dakatar da wani abu na abincinmu, mun je muna yi wani abu, amma muna nan a cikin Kannywood.
Akwai misali abin da ka yi missing a kasancewanka yanzu ka ɗan yi baya da Kannywood ɗin, akwai wani abin da idan ka tuna sai ka ji ka yi missing ɗin wannan abin?
Da yawa, suna nan da yawa. Ko irin ɗan entertainment da ake yi a sauƙaƙa wa zuciya zafi, za ki ga a location a zo an yi a dandalin ɗaukan fim, za ki ga wannan ya tsokani wancan, wannan za ki ga an zama 'yan uwa, ana har in an zo an gama ma ɗaukan fim in za a rabu ka dinga jin ma me yasa fim ɗin nan ya ƙare aka gama ɗauka.
A yi chapter. Haka.
Duk irin wannan abubuwa ne masu daɗi da za ka dinga yawan tunawa.
To yanzu Yanzu mu yi expecting ɗinka kenan za ka dawo Kannywood ɗin ka ci gaba, ko kuma har yanzu dai ka fi son can?
A'a, ai na ce miki ina missing industry ɗin gaba ɗayanta.
To.
Kuma dawowar yanzu, Allah na tuba, ai dama ba wani guri aka tafi ba kamar yadda ni miki bayani.
Haka.
Amma dai a dawo a ce yau an ga fim ɗin Mai Kwai Movies ko an daɗe ba a gani. Da yawa na haɗu da mutane, wa da an ce Mai Kwai ya ba ma ganin production ɗin.
Haka.
Wannan ma kaɗai ya ishe ni wani abu. To amma alhamdulillahi, ku kanku artist ɗin yanzu kun riga kun zama ba kowane fim kuke ba, selecting kuke. In kin yarda in na dawo za ki zo ki min a affordable price kamar yadda ake da, sai mu dawo mu zo mu ci gaba da yi.
Muna nan ai. Ai 'ya'ya ne. Ai baba. An yi gaba fa? Kuɗin nan fa.
Eh,
Amma ai kai ko da ɗin ma ai lafiya lau.
eh, to ai shi ne.
To amma yanzu ya kake kallon matan fina-finan Hausa na da da na yanzu? Amma kafin ka ba mu ansa, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, ya kake kallon mata waɗanda suka yi fina-finan Hausa a da a lokacin da kake producing da yanzu?
To kallon su kamar yaya?
Yaya tarbiyyan yake, yaya yanayin mu'amalansu da na yanzu yake?
To alhamdulillahi, kin san gaskiya ba za ka taɓa haɗa mu'amalar artist ɗin da da na yanzu ba. Ba ma mata ba, har mazan kansu. Da kusan shi wannan wani abu ne wanda zan ce na zamani ne ya riga ya canja. Kullum za ki ga tarbiyya daɗin nisa take yi. Wasu abubuwan da ya dace a ce ba a yin su, yau sai ka ga an dawo ana yi. Ba wai iya sana'ar fim ɗin ba ne ba. Gaba ɗaya society ɗin ne ya canja. Ba za ki taɓa haɗa tarbiyyar artist ɗin da da na yanzu ba. Da na farko gurin kamewa, gurin cewa a'a, ni fa actress ce, ina wakiltar al'umma ne, kuma ni wa'azi nake. Kullum shi mutumin da yake fitowa a fim, shi fa da shi da malami kusan layinsu ɗaya. To me yasa za ka zo kai wa'azi ka nuna cewa abin da na yi ba daidai ba ne, ga abin da ya kamata na yi, kuma kai a ganka ka ɗauki wannan abin ka je kana yi? Ka ga baka wakilci masana'antar ba, kuma baka wakilci shi kansa yaren da kake yi na Hausa ba, sannan baka wakilci gidanku ba, sannan kuma baka wakilci ita kanta sana'ar da kake yi ba. Tunda me sana'ar mu sunanta faɗakarwa. Sunanta faɗakarwa. Kullum kafin ka zo ka fara fim sai an zo an rubuta, an kawo, an gina labari, an ba wa ma'ana screenplay ya zo ya zauna, hatta maganar da kai za ka faɗa sai an rubuta ta, an ga ta dace a faɗe ta, a zo a zauna a yi. Idan an zo an yi kuma kai aka zo aka sa akan ka zo ka jagoranci wannan abu. Amma kuma ka gama ka fita kuma waje ka zubar da abin da kake nunawa a cikin kwalba mutane suke kalla, kuma abin da kai kake wakilta daban. To wannan kullum tarbiyyar artist ɗinmu da ta da da ta yanzu ba iri ɗaya ba ce.
Haka.
Idan za ka zo ka auna, bana jin ke yanzu duk wanda zai yi maganarki zai ce ga ki kin yi shigar banza. Babu, kuna nan da dama. Yanzu kamar wata baiwar Allah ɗin nan da ta yi aure, Aisha Humairan nan. Yana da wahala ka ga hotonta da za ka ga jikinta. Kuna nan da yawa. In na ce zan kama sunayayyakinsu za ka ga lokacin namu ya yi. To saboda haka ya kamata ina kira ga su waɗannan sababbin artist ɗin da suka shigo su kasance masu ɗaukan wato hoton artist ɗinmu na baya a yanayin da za su yi rayuwa da su.
Da yau za a baka shugabanci na Kannywood, menene za ka fara gyarawa?
A'a, ba zan iya shugabanci ba saboda ina da rauni. Sai dai in ba wa shugabanni shawarwari. Gyaran da za mu yi, gyaran yana da yawa. Idan zan fara lissafo gyare-gyaren lokaci ba zai bar mu ba, amma zan ɗan kama kaɗan. Abin da kullum muke magana shine gwamnati yana da kyau ta shigo tsarin nan, ba ta kai wasa karere da shi ba. Ita wannan sana'ar da kuke gani arziki ne na wasu ƙasashen da ake samun arziki da su. Amma yau An bar ɗan talaka kawai da sana'ar, ya ma zama ma abin ƙyama. In banda ina jin yanzu da aka fara samun ci gaba, da za ki ga malamai ba sa mu'amala da mu. Za ka je neman aure ma ba za a baka ba, sai a ce ai ɗan fim ne kai. Kuma idan an zo wanda ya ce kai ɗan fim ɗin ne, ya duba gidanku ko aka zo aka zuba maganar mu'amala ko karatun addini ko tarbiyya ma ka fi shi. Amma kawai zai zauna a gefe yana zagin ka, ai ba ma ka da tarbiyya, ai ku kaza. Kuma Hausawanmu su ne suke mana wannan abu.
Haka.
Ba na jin akan irin wannan abun har fim na taɓa yi wani fim, 'yar fim. Ina so in tura saƙon cewa 'yar fim fa ba wai jahila ba ce, 'yar fim ba wai ba ta da asali. A'a, yadda ka ga an haife ki a gidanku kina da 'yan uwa, kina da dangi, kina shi ma wannan da ka gan shi a fim ɗin yana da su.
Sama. Mm.
Yana da 'yan uwa, yana da dangi, yana da sirikai. Saboda haka amma Allah ne ya rubuta abincinsa ne zai je ya ci a wannan abun.
Ta hanyar.
Don haka ba za ka iya, ba zai iya hana kansa wannan abincin ba, ba kuma zai iya hana kansa wannan abun ba. Da yawa yawan ɗan adam za ki ga yana tafiya da abu a kansa amma shi bai san akwai abun ba.
Mm.
Wani za ki ga yana da ɗaukakar zai mulki, ga mulkin a kansa amma bai san akwai mulkin a kankin kansa. Yanzu misali gwamnanmu na Kano Abba Kabir Yusuf, idan kika ɗauko shekara 5 in kika ce zai gwamnan Kano, cewa zai ba ta inda ma zai yi gwamnan Kano, amma sama da shekara 30 yana yawo da gwamnan a kansa shi bai sani.
Za a yarda.
To haka ɗan adam yake yawo, wani yana yawo da ajali a kansa bai san ajalin ya cin masa ba.
Bai sani. Haka.
Wani yana yawo da ɗaukaka arziki a kansa bai san akwai abin a kansa ba. Wani yana yawo da ɗaukakan mulki bai san akwai ba. To haka ɗan adam yake rayuwa, baya sanin menene a tsakiyar kansa. Allah ne yake sanin masa wannan ɗaukakar a kansa. To wannan shi ne.
‘Ya'yanka guda nawa ne a masana'antar Kannywood? Amma kafin ka ba mu amsa, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, ‘ya'yanka guda nawa ne a harkar fina-finan Hausa?
To ‘ya'yana ba za su irgu gaba ɗaya ba, saboda na farko dai a ɓangaren producers ina da ‘ya'ya, kuma a ɓangaren artist ɗin kansu akwai, a ɓangaren editors ma akwai.
Mm. Mm.
Amma abin da ya sa za ki ga da yawa ana kiran, ana cewa ai wance ‘yarka ce, ko kuma ki ga su artist ɗin suna kiran baba kaza.
Mhm.
To ni ina da wata ɗabi'a gaskiya, tun ina yaro ina da wannan ɗabi'ar. Ina son in ga ana ba wa mutane dama suna ɗagawa.
Mm.
In dai za ka ga mutum ana ba shi dama yana ɗagawa, wani zai zama yana da wannan ƙwaƙwalwar da zai iya ba da gudunmuwa, amma sai ki ga ana rufe shi, ana rufewa.
Mm. Yeah. Mm.
Ba na manta zan ɗan ba da ɗan ƙanƙanin misali a kanki.
Mhm.
Lokacin da na zo muna ɗaukan wani fim Ina Mijina. To a wannan lokacin scene ɗaya ina ganin ko support scene ɗaya kika yi.
Fim ɗaya dai.
To a wannan lokacin da kike ɗaukan wannan scene ɗin, ina ganin ke da Fati Keke ne?
Fatima Keke. Keke.
To kina yin wannan scene ɗin a lokacin na ce wannan tana da abinci a harkar fim. Ba kuma daidai ba ne a bata fim ɗin ma an bata ma za ta yi ko fiye da yadda ita wannan take jan fim ɗin ko kuma fiye. To a wannan lokacin sai na saka a raina cewa in Allah ya yarda next fim ɗin da zan yi wannan zan bata ja fim ɗin ko da.
Mhm.
To da yawa yawan lokuta idan za ka zo za ki ga idan kin ɗauko fina-finai na za ki ga akwai artist ɗin da ana ganin ai ba su ma kai ka ba su su ja wannan fim ɗin ba.
A yi ba. Sosai.
To ni kuma alhamdulillahi in dai na ga kina da abinci za ki yi, to zan ba da wannan damar ki yin.
Mhm. Mm.
Kuma alhamdulillahi Allah yana mara mana baya domin muna yi da kyakkyawan niyya ne. Ka ba wa mutum dama kuma ka ga ya zo ya yi ƙoƙari, dalilin wannan ya zama shine sanadiyar tashinsa. Dama Allah ya yi maɗaukaki ne, kai ba kai ne za ka ɗaukaka mutum ba, sai dai ka zama sila.
Mhm. Haka.
To saboda haka ‘ya'yana akwai su.
Haka.
Na farko dai ga ki muna hira da ke, akwai Halima Atete, akwai Fati Washa, akwai kuma Hafsa Ɓarauniya, Idris, akwai waɗanda za ka ga wasu ma tun a da za ka ga kamar ba sa ma masana'antar ma.
Mhm. Mhm. Eh, ita daga ƙarshe-ƙarshe ne muka kawo ta. Eh. Mhm.
Akwai Farida Jalal, ina jin kusan da ita na fara irin wannan abun. Da ita na fara yi. Shi wannan fim ɗin da nake baki labari Makira, ai Farida Jalal ɗin a ciki, ita ce a ciki. Don lokacin artist ɗin da suke yin fim ɗin su Abida ne, su ne manyan artist, amma na rufe idona a lokacin na ba wa Farida Jalal ɗin fim ɗin.
Haka.
Kuma waɗanda a wasu kamar sun ɗan yi nisa ma, irin su Jamila na Gudu suna nan, kai har wasu dai na ɗan manta, amma dai waɗanda suke kan wanda suke kan zamani a yanzu su ne irin su ita Hadiza Gabon da muke hira da ita, da su Halima Atete, su Fati Washa, su ga su nan dai da dama, wasu ba su wanda ban wasu ba eh.
Muna da yawa. Yanzu babu maza a cikin 'ya'yan? Eh. Hit ne kawai kake da shi 'ya'yan naka. Hit ne kawai kake da shi a 'ya'yan naka.
Eh, to suna nan da yawa. Sannan kuma akwai ɓangaren maza kamar su producers kuma, dan har yanzu akwai wani abu da nake jin daɗi, ya min daɗi, kamar manya-manyan producers ɗinmu da suka kai ga matsayi.
Yawwa.
Ina jin daɗi, alhamdulillahi. Ina cikin Kannywood ko da na yi nisa, wallahi zai wahala ki gane wata ba su ɗau waya sun kira ni sun gaishe ni ba. Wannan abun ya min daɗi a raina.
Alhamdulillah.
Kuma alhamdulillahi in na gansu ina ganin sun zama mutane. Kamar yanzu akwai Usman Ma'azu, akwai Abdulaziz Dan Small, akwai Naziru Dan Hajiya, akwai Abubakar Bashir Mai Shadda.
Ah.
Shi wannan kusan dalili na ma ya zo industry ma saboda mutum ne mai so. Dukkan su alhamdulillahi sun zama mutane. Alhamdulillah, ina farin ciki da Allah ya ɗaukaka su ta hanyata.
Alhamdulillah.
Ina farin ciki da haka.
Alhamdulillah. Mun gode.
Eh.
Mun gode sosai. Wani fim ne a fina-finanka suka baka wahala yayin da ake yin sa?
To alhamdulillah, gaskiya duk fina-finai na da na yi, akwai wani fim da ba zan taɓa manta da shi ba wanda suka matuƙar bani wahala, su biyu ne. Na farko akwai wani fim da ake ce masa Jam'i. Shi wannan Jam'i ɗin fim ne da bai ma dai karɓu ba, ya faɗi. Fim ne da na saka masa kuɗi da na tara artist, ya kasance a lokacin nan an yi wani irin cakuɗeɗeniyar yin fim da yawa-yawan manyan kamfanonuwa sun dawo suna yin fim. To sai ya zamana mun sa rana ɗaya da wasu fina-finai masu ƙarfi. To wannan fim ɗin ba na jin ma ƙarshe ma dai ɗaga shi muka yi, kuma na zo na zuba kuɗi an saka date mai nisa, amma an zo an fara, artist ɗin an fara, wannan ya gudu ya tafi can, wannan ya tafi.
Eh.
To wannan fim ɗin ya bani wahala ƙwarai da gaske. Sai bayan shi kuma sai wani fim da muka je muka yi, Na Goma, sunan fim ɗin Na Goma. Saboda lokacin shi Ashiru Na Goma yana kan lokaci. Duk ya kasance duk artist ɗin da kika sani na arewa, in dai kana fim ɗin Hausa da yaren Hausa, kai har na Turanci ma, in dai ɗan arewa ne kai, mun yi casting ɗinka a wannan fim ɗin.
Ka san wannan.
Kuma fim ne muka yi shi ba a Kano ba, a Abuja.
Wow.
A wannan lokacin da muka tafi muna wannan fim ɗin, artist ɗinmu sun kai aƙalla sun kai sama da artist mutum 200 ko 180. So da kuma duk so ake yi kowa sai ya yi appearing a wannan fim ɗin, ya fuskarsa ta fito. To a wannan lokacin gaskiya fim ne da muka sha wahala, sai da muka yi kusan kwana 4 ana ruwa a Abuja.
Ya ba da wahala.
Ba ma mu ɗora kamara ba. To wannan artist ɗin su buga ma guri-guri, hotel ya fi kamar inda muka kakkama hotel ɗin zan sun fi hotel 10. Wani a Wuse 2, wani a Garki, wani a ina.
Sai an je an ɗauko.
Haka ne muka dinga ajiye mutane. To da haka kai ina jin sai da na zauna ni da wani abokina, ina ganin shine ko producer na wannan fim ɗin, Adamu Sani Yunusa. Sai da muka zauna ni da shi, ruwa yana dukan mu muna kuka saboda abun ma ya ma ƙi yiwuwa. Kuma ga kuɗi an saka, ba ƙananun kuɗi ba, don budget ɗin fim ɗin a wannan lokacin a yanzu zan ce miki ya kai miliyan 100 a wannan lokacin. Don haka nake fita ina zuwa in karɓo kuɗi daga kasuwa, in je banki, artist suna bi, ana ba da deposit duk wanda ya zo. Sai da muka kusan kwana 5 ana ba artist kuɗi. Wallahi to wannan fim ɗin gaskiyar magana wa'annan biyun ba na mantawa da su ƙwarai da gaske.
Sun baka wahala. Masha Allah. To jama'a, za mu je mu dawo.
Gabon.
Mun gode wannan gwamnati ta Uba Sani. Allah ya ƙara danƙon gwamnati.
Bin samani zan samu abu kamar haka ba.
Ina musu fatan alheri, Allah ya saka da alheri, sa a gama lafiya.
Haka ya sa manyan kasuwanni da suka daina ci a baya saboda matsalar tsaro.
Kamar kasuwannin Birnin Gwari da kuma Kidandan da ke ƙaramar hukumar, yanzu an buɗe su.
Sun dawo suna hada-hada.
Suna shiwa mai girma gwamna Uba Sani albarka.
A ne a kasuwan shanu a Birnin Gwari an samu zaman lafiya, kasuwa tana ci, mun gode Allah.
To jama'a, ga mu a cikin General Hospital na Kawo, ɗaya daga cikin gagaruman asibitin da suka mutu, gwamna Uba Sani ya busa musu rai. Don haka, ku biyo mu.
Gaskiya alhamdulillah, da abin da muke buƙata muna samu a cikin wanda za mu ce sai dai godiya ga Allah. Suna iya ƙoƙarin su har cikin dare.
Alhamdulillah, muna samun kulawa, doctors da kowa suna kula da mu. Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya sa ya maimaita.
Bangare na gaba mafi mahimmanci shine lafiya. A wannan ɓangaren Malam Uba Sani ya tashi kan kowa.
General Hospital kenan na Kawo, wanda a da a lalace yake gaba ɗaya, amma a yanzu mai girma gwamna ya yi masa garan bawul ya mai da shi sabo katakau.
Ana kuma gyaran General Hospitals har guda 14, ana mai da su sababbi tare da cika su da kayan aiki da ya dace da tunkarar kowace irin jinya.
Kamar haka ne kuma aka yi wa ƙananan asibitoci
guda 255.
Dukkansu an inganta su kuma an yi musu gyararraki wanda ba a taɓa ganin irin shi ba.
Sannan gwamnan Malam Uba Sani
ya samar da motoci na tafi da gidanka ɗan ɗaukan marasa lafiya
waɗanda za su shiga lungu da saƙo
domin kula da lafiyar al'umma.
Daga gate kamar damuna kamar haka ba za ka iya ka shiga asibitin nan ba. Wuta a nan asibitin ko tiyata za a yi wani lokaci saboda rashin wuta ba za a iya yi ba. To amma zuwa wannan gwamnati na Uba Sani, wuta awa 24 ne. Duk wani ma'aikacin asibiti na kiwon amin ma'aikacin kiwon lafiya zai gaya maka farin ciki yake yi na biya mana albashi da duk wani abun da ya shafi hakkin ma'aikata.
Mai martaba, mai martaba.
Jadida.
Rakiya ce.
In za a lala harkar nan so 10, yau fa ni ke da nasara.
In kana cin kuɗin caca har wani ƙarfi kake ji.
Barka da yamma. Barka da yamma baba.
Hai. Astagfirullah, astagfirullah. Karatun nasara yake.
Ina roƙonki ki fita daga rayuwarmu dan Allah.
Inna lillahi wa inna
Ta yaya damuwa za ta fita daga cikin raina alhalin ina cikin wannan damuwa?
Lafiya? Har an gama ne? In ban da iskanci wai sai a ce wani in tuba riga in kwanta, wallahi ni ba zan ci amanar aure ba.
A sakamakon gwajin da muka yi wa Murjanatu ya nuna mana cewar tana ɗauke da cutar kansar mama.
In ka ita Allah ya tsirin albarka. Ka ce za ka cire wa matata mama guda biyu? Daidai yake da an cire maka ƴaƴan maraina.
A san me abin da za a yi.
Ta ci kaddara kenan.
Ta taɓa samun ciki?
Ko watan wata ba za ki ba.
Kaddara, zalunci da ko'o sun yi katutu, sun yi ɗaurin da baibayi.
A kira min inna ta, mutuwa zan yi mai ban kwana.
Ki miƙe mana, wallahi kar ki danne min jika na.
Ki sani wannan yarinyar amana ce a gare mu.
Al'ummata, al'ummata.
Malam Barau ya fi ƙarfin wannan yarinya.
Mu a ƙauyen nan aure muka sani ba soyayya ba.
Kan me za ka je ka ɗauko mana ƙanwa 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 bayan su Indo ka kawo mana ita ka ce wai kishiya?
Aure kamar na yi shi na gama.
Wannan a turance shine muke kira child abuse, ma'ana cutar da ƙaramar yarinya kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku inna.
Babu asibiti a wannan ruga, babu makarantar boko, amma fa mari islamiyya guda gotel.
SYC Multimedia Limited.
Ina cikin matsala
gabatar muku da shirin Al'umma.
Yaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma babu ciki ya za a ita ce tana da shi.
Makirci ne kawai naku na mata.
Ni za ki tona wa asiri? Billahi lazi ne na dama aurenki. Ungwana na sake ki.
Ni Garbati dan gidan Gamandi. Na saki yar ku saki uku.
Kamal ya cuce ni. Yaya zan yi da 'ya'ya biyu?
Wallahi za mu yi iya ƙarfinmu har sai mun ƙwatar wa 'yanki haƙƙinta.
Ina matsayin mijinki kike min wannan ansar?
Mijin da da shi da babu duk ɗaya ne a gurina.
Barin gaya miki enough is enough.
Wallahi ka kiyaye ni.
Sanin kanka ni ba ɓarauniya ba ce, amma ka ɗaura min sata a cikin gidan nan.
Ki ɓata min suna, ki tozarta ni a gaban mutane.
Ki nuna ba da daraja?
Wallahi sai na kashe ka!
Labari Hadiza Aliyu Gabon.
Shi yau Afra fyaɗe.
Al'ummata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsara labari Sadiqa Habib Abba.
Me yake faruwa ne?
Al'ummata. Shiryawa Sani Yusuf Kandi, ba da umarni Ali Gumzak tare da haɗin gwiwar MSL Gashash.
Wallahi gara ta mutu kowa ya huta. Imana kin ga ai na huta kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Barau! Barau! Barau, yaya magana? Wa zai bani kuɗi na?
To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Tun da dai ka kawo maganan darakta Na Goma, ina so in yi ma tambaya saboda a sani na, a sanin mutane da yawa, ya abokinka ne, amininka ne, akwai abubuwa da dama da suka faru da shi kwanakin baya. Menene yake faruwa da Na Goma? Na tabbatar kuma mutane za su so su sani, kuma wani yunƙuri ka yi a matsayinka na aminin shi na ganin cewa an magance matsalolin da yake tattare da shi.
To alhamdulillahi, kamar yadda ne miki bayani, shi kowane irin bawa rayuwarsa a hannun Allah take. Kuma Allah shi ne yake tasarrafi da rayuwar kowane irin mutum. Wani za ki ga abincinsa, kamar yadda na gaya miki, yakan ƙare a cikin mu'amala. Wani kuma gaba ɗaya rayuwar Allah yake canja wa wani guri ya mai da shi wani abu. Wani kuma za ki ga rayuwarsa gaba ɗaya ma Allah yake karɓa ya zama babu. An yi da yawa, mun gani a baya, mun gani a cikin masana'antar, wasu rayuwarsu ma babu. Wasu kuma suna cikin rayuwar amma ba sa yin ta da daɗi. Wasu kuma suna cikin rayuwar kuma suna yin ta da daɗi, sun yi gaba. To duka wannan daga Allah ne. Shi Ashir Na Goma alhamdulillahi ɗan uwa ne kuma amini ne shi kansa, kamar yadda kika lissafa, ɗaya daga cikin ‘'ya'yana, zan iya ce miki yana cikin ‘'ya'yana, domin ni na fara bashi daraktin wanda ba zai iya ba, domin akwai wani daraktan mu da shi yake mana daraktan ni da shi a matsayinsa na producer, sai zai masa ba daidai ba. A wannan lokacin ne kundin bala na ba da wani fim ɗina Dubayya. Mutane da yawa, ya za ka wa Ashir za ka ba daraktan? Na ce ƙwarai shi zan ba, menene, ai abin na Allah ne. Kuma muka zo muka yi, sai da Na Goma ya zo ya kai na da shi yake cewa ma ai kai ya kamata kai, na ce a'a ba kai za ka yi. Kuma ya zo ya yi. Saboda haka ya kasance abincinsa ya ƙare shi ma a cikin sana'ar, kuma rayuwa ta canja. Mutane suna ganin, wasu su ce ai ma shaye-shaye yake, wasu su ce jifa ne, wasu abubuwa dai da yawa. Amma da abin da za ka yi na gudunmuwa tsakanina ni da shi ya fi ƙarfin in zo in faɗa a nan, domin ko menene tsakanina da shi Allah ne a tsakiya.
Haka.
Kuma ba zan faɗi wani abu wanda yake zan zo in ce ko na ba shi gudunmuwa ko ban bayar ba. Wannan tsakanina da shi ya fi ƙarfin in faɗa wani ya ji. Tsakanina da shi ne da Allah.
Allah ya gyara, Allah ya bashi lafiya kuma.
Amin amin.
A lokacin da kake fina-finai, yawanci jaruminka Ali Nuhu ne.
Na'am. Na'am.
A lokacin, a wancan zamanin, babu wasu aktoci ne sai Ali Nuhu? Ko kuma kawai ra'ayinka ne kana so ka yi aiki da shi?
Eh to akwai artist da yawa, mutane ne suke ganin haka. Kafin na fara fim da Ali Nuhu ma, ni bana jin akwai actor da muka yi rigima da shi mai yawa. Rigima sosai. Ni da Ali Nuhu muka fara yin rigima sosai saboda rashin fahimtar juna. Na yi fina-finai da yawa da artist da yawa kafin ma in fara yi da Ali Nuhu. Kamar shi wancan fim ɗin da nake baki labari, Dubayya ɗin. A wannan location ɗin mun zo mun yi, aka yi rigima, domin Allah ya ji ƙan Ahmad S. Nuhu, shi aminina ne, akwai soyayya da ƙauna tsakanina da shi. Na yi fina-finai da shi, fim ɗin da nake baki labari shine a ciki.
Na gane.
Kuma a wannan lokacin da muka zo muka fara, na yi wani fim Magagi, shi ma fim ɗin ya yi hit da Sani Danja da sauransu. To da muka zo ma, a lokacin da muka zo muna wannan fim ɗin Dubayya ma, Ali Nuhu ma tsayawa ya zo location ɗin ya ce Ahmad S. Nuhu ba zai wannan fim ɗin nawa ba.
To.
Ba zai ba. Aka yi rigima sosai. Ya zo zai tafi da Safiya Musa ma aka turo, sai da aka cika dan a location ɗin nan, ina ganin Adoba Hotel, ana rigima. To daga baya muka zo muka samu dama da ne aiki, fim ɗin da na fara yi da Ali Nuhu wani fim ne wai shi Tarayya.
Tarihi sunan fim ɗin. Har muka zo muna ta yin fina-finai, wani lokacin sai ce kaga dai ka kafa min tarihi. Ni ma sai in ce ka kafa min tarihi, saboda me? Na gano a duk artist ɗin da muke da su, wallahi ba dan ina son Ali Nuhu ba ko nawa ba ne, a'a, mutum ne mai daɗin mu'amala a filin ɗaukan shirin fim. Mutum ne da zai baka kansa gaba ɗaya, kuma baya yi yana tunanin ai zai daƙile nasarar ka, baya yi. Wannan dalilin ne ya sa na ga idan ma kika ga ko fim zan gina, da yawa yawan fina-finai na zaki gani idea ta ce.
Akan shi.
Tsakar dare sai in tashi in yi tunanin ai ya kamata in yi fim akan kaza, ya kamata in yi fim akan kaza. Sai in zo in samu wanda za mu zauna a zazzauna a shishirya irin abokai na mu'amala kamar irin su Nazifi, irin su Aminu Saira, mu zauna, ai ina da idea kaza. Zaki ji shi kansa birni ya ce mun AS baban idea. Ina da zuwa da idea mai kyau da za a zauna a gina ta, a zo a fara. To in na tashi gina ideyar kawai, ni darar sai in dinga ganin ba wanda nake gani ma kamar Ali Nuhu kawai zaki ga ina gani.
Akan shi. Haka.
Za a ce ai dama kai. Ko yanzu da nake so zan yi fim series ne, tunda na san yanzu ya zama babban mutum, an ɗora masa nauyi na jagorancin wata hukuma, ina ganin to nan na ganin na tashi zan yi fim mako zan ma samu lokacinsa ko to.
Shi ne.
Amma har yanzu dai labarin da nake so in gina ɗin, ni shi dai nake kallo.
Akan shi.
To wannan shine, ina jin daɗin mu'amala da shi, kuma yana bani lokaci, yana mutunta ni.
Ai.
Wannan yasa ina ƙaunar aiki da shi, ba dan babu ragowar artist ko dan bani da alaƙa da ragowar artist ɗin ba.
Haka. To, jama'a kun dai saurara, da fatan kuma kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da AS Mai Kwai a yau. Mutane biyu zan baka sunayensu.
Na'am. Na'am.
A cikinsu za ka zaɓa min mutum ɗaya.
To.
Ashiru na Goma, Ali Nuhu.
To wai amma ina da ƴar tambaya. Na ji wani ɗan uwana ya tambaye ki ce in an zaɓa me ake musu ne? Ni kan eh
Eh, ai in ka zaɓa sai in baka yi ma bayani.
abin to abin da zan ba su kenan zaki bani na zaɓe su?
Eh, in dai ka zaɓa ɗaya mutum ɗaya dai sai mu biya.
To na zaɓe su duka. Ko lallai ɗaya ake ɗauka?
A mutum ɗaya kawai za ka ɗauka.
Dole mutum ɗaya zan ɗauka. To fa. To ai yanzu idan na ɗauki mutum ɗaya, a zuciyarsu duka kowanne yana da muƙami a gurina.
Eh. Eh. Eh, to ka ɗauki dai wanda zuciyarka ya fara zuwa kawai ka ɗauka.
Duka su biyun suka zo mun a zuciyata.
Na farkon dai.
Eh?
Na farkon dai.
Duka biyun wallahi suka zo. Sai dai
Eh, to ka a bayyane ka fito da mutum ɗaya.
dole sai na furta mutum ɗaya.
Eh.
Amma kamar akwai wanda ya zo shi ma bai zaɓi mutum ɗayan nan ba.
A ya zaɓa.
Da ina son hau kujerarsa.
Ya zaɓa.
Lalle shi sai da ya zaɓa shi ma?
Ba a zaɓa kawai ba.
To na zaɓe su duka.
Duka su waye?
Da za a yi min alfarma 'yata su gaba ɗaya su Ashiru na Goma.
To, Ashiru na Goma.
Eh.
Faɗa min abu uku akan Ashiru na Goma saboda shi ka zaɓa.
A ya shi na zaɓa, ya zaki min dabara?
Ah, kawai dai.
Ni biyun na ce na zaɓa. Amma
Eh, su Ashiru na Goma ba?
Eh?
Eh, abu uku da ka sani.
Da Ali Nuhu.
Abu uku ne da ka sani akan Ashiru na Goma.
To Ashiru na Goma mutum ne wanda yana da tausayi kuma ba shi da haƙuri. Kowa ya sani. Amma mutum ne mai tausayi ko mutum ne da duk da ɗan malamai ne yana da son abin da ya shafi addini. Wannan abubuwan guda uku su ne na sani
To, mun gode.
a rayuwarsa.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da AS Mai Kwai. Kada ku manta ku rubuta mana a comment section, ku yi like, ku yi subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa. Sai mun haɗu a mako na gaba. Baba, ka san amin amin.
Allah ya miki albarka. Ina farin ciki ƙwarai da gaske wallahi.
Amin.
Kullum ka ga naka ya zama wannan duk mutanen da suka yi attending ne.
Wala duk su ne.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Addu'an ka ne ai. Gashi.
Eh, to Allah ya sa albarka.
Eh, ina da tambaya.
To Allah ya sa na sani.
Kana da ra'ayin shiga siyasa ne?
To ita ma gaskiya akwai kai saƙo, ba ma saƙo ba ne kawai da nake tunanin ka zo ka gyara al'umma kuma ka taimaki al'umma. Wanda da yawa 'yan siyasar ba daidai suke yin wasu abubuwan ba. Mutane za su zo su tsaya su yi su 100% amma kuma da sun samu dama sai su yi al'umma nisa.
Na gane.
Lallai ina tunanin in ina da rabo in shiga ba don komai ba don in ba da wata gudunmawa.
To Allah ya ba mu sa'a.
Amin ya Allahu, amin ya Allahu.
Allah ya sa da rabo.
Da ku sun ji daɗi.
Haka kike gani?
Eh.
Kin san tsayin nawa sai a hankali. Mun gode wa Allah.
Alhamdulillah. Yawwa, sannan.
Yawwa, ina ganin duk wanda ya zo ai ni ma tun da na ga na zango shi kaɗai na gani ɓaro ƙuri an ko ka ba shi guri ƙato haka.
Eh.
Eh.
Ga kuma selfie.
To. Gani da babbar 'yata. Allah ya albarka.
Amin, amin, mun gode sosai.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, mun gode.
To madalla.
Mun gode.
Yawwa.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Abubakar AS Mai Kwai. Kada ku manta ku yi like, ku yi subscribing, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa. Sannan kuma ku rubuta mana a comment section waye kuma kuke so a kawo muku. Salamu alaikum.